Maza na dawo gare ku, mazan da ba sa so su dinga nuna wa mace soyayya. To yana da kyau a ce kafin ka ci mace, kafin ka zura burarka a cikin durin mace, to ya kamata ka yi mata abubuwan da za ta ji daɗi. Na farko, wata za ka ga tana so ka sha mata kunne, ko ka tsotsi kunnenta, ko ka hura mata kunne, ko kuma ka sha bakinta, ko kuma ka sha nononta, ko kuma ka sha cibiyarta, ko kuma ka sha gabanta. To ya kamata dai maza, shawara ce ni zan bayar. Ya kamata duk namijin da zai yi amfani da mace, to ka fara yi mata soyayya, ta fara jin daɗi, tana feeling, tana buƙata, ka zura jelarka. Amma no need a ce ka dinga zuwa kawai kai tsaye kawai burinka ka ci. Sannan akwai wani abu da maza suke waɗanda mata ba sa so. Ya kamata maza ku dinga tsaftace kanku. Dalilin da ya sa wata macen idan ka je ka tunkare ta, za ka yi mata kiss ko ka sha bakinta, tana so. To amma dalilin da ya sa ba ta amincewa, saboda ba kwa son yin brush, sannan ba kwa son yin aski a hammatarku. To idan Allah ya haɗa ki da miji irin wannan, ki dinga ƙoƙarin ya za ki ki gyara shi. Na farko, ko dai ki aske mai wannan hammatar, ko kuma ki sa shi ya dinga askewa. Na farko kenan. Na biyu kuma, ko da yaushe idan zai yi wanka, ki dinga ba shi brush da makilin, ki dinga zuba masa da kanki kina kai masa, saboda wani namiji bai damu da wannan ba. Sannan idan kika ga mijinki idan ya hau miki gado yana lalata miki zanin gado, ma'ana kenan, amma fa ku yi haƙuri, wannan gaskiya ce. Yauwa, wannan gaskiya ne, domin yana faruwa, domin akwai matan da suke min ƙorafi da dama. Za ki ga mijinki ya hau miki gado amma duk ya tattada miki zanin gado, ƙafar shi duk fatso. To ki samu dutsen guga, idan ba zai iya yi ba da kansa yana shiga wanka. Akwai matar da ta ce min idan mijinta ya shiga, idan mijinta ta zuba mai ruwa zai yi wanka, wallahi bai fi da buta ɗaya zai yi wanka ba. Abin yana damunta, yana ci mata tuwo a ƙwarya. To ki dinga ɗaukar, me ake cewa, wankan ma da kanki za ki iya masa in kin ga dama. To ki dinga ɗaukar menene? Ki dinga ɗaukar dutsen guga kina goge masa ƙafa, ba don komai ba domin ya daina lalata miki gado. Sannan duk waɗannan abubuwan, baki, hammata, ƙasan mararsa, tsakanin burarsa da matse matsinsa, nan ma dauɗa tana zama, kuma akwai gashi, za ki iya rarrage masa. To ya kamata a ce maza ku dinga kula da wannan abubuwa, saboda yana da kyau, mace ba za ta raina ka ba. Amma wasu suna ganin cewa kamar ba wayewa ba ne ko wani abu. To bari ku ji, mazan ƙauye ma yanzu sun waye, balantana mazan birni. Da haka ya kamata kuma ku san me kuke. Mai sauraro, idan kai sabo ne ko kuma tsoho, ku daure ku yi mana liking, sannan ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana comment da duk abin da ya samu. Idan ma ka ji mun faɗa wani abin da ba daidai ba, in ma zagin mu ne ka zage mu. Idan kuma ka ji mun yi abu daidai da abin da kake yi, to ba wai mun sani ba ne, a'a, abin da yake faruwa ne a duniya. To ka daure kai mana comment, sannan kai mana liking, sannan ka danna alamun ƙararrawa, da zarar mun ɗaura zai sanar da kai. Saboda me? Wani abin idan mun faɗa ka sani, wani abin za mu iya faɗa ba ka sani ba, saboda ilimin duniya yana da yawa kuma yana da faɗi. Don haka mu ba ma yin wannan abin wai don mu ci zarafin wani ko kuma a'a mu tozarta wani. Muna yi ne domin ƙaruwar junanmu. Mun gode, muna muku fatan alkhairi. Kar ku manta, kar ku manta, kar ki manta, kar ka manta. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha tamu. Mun gode, muna muku fatan alkhairi.